Aiko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yau muna daren Litinin, daren 9 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shekara 1435, wanda ya daidai da 3 ga watan August, miladiyar Annabi Isa 2014. Wannan kuma in Allah shi ne kaset na 338 a jeren karatun wani littafi namu mai albarka, Sahihul Bukhari, wanda babban malamin hadisi Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Albani asasa a wannan waje, Allah ya kanshi da rahama. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi, shi a zama lafiya ga musulmi. In ba manta ba, muna cikin Kitabul Hajji dai hawa wani littafi na mai albarka, bayan hutu da muka je, wato hutun sallah kenan. Da fatan ibadun da muka yi a wannan wata na azumi da gabata, Allah sa ya amsa mana. Allah sa zama muna daga cikin waɗanda ka yanta daga wuta. Da alkhairin da ke ciki Allah sa mun samu, kuma Allah ya buɗa, Allah yana mana baɗin baɗaɗa baɗi da yawa. Muna cikin Kitabul Hajji in ba a manta ba, inda a makon koko a ranar da muka tsaya muka ba da hutu, mun kwane babin da malai kafa mana bayani game da yaya ake yin Safa da Marwa. Mun karanta dalla dalla hadisan da ke cin wannan babi insha Allah ta'ala. Yau kuma za mu taya sabon babi, inda malai ce: babun taqdil ha'idu almanasika kullaha illa tawafa bil bait wa idha sa'a ala ghairi wudu'in bayna Safa wal Marwa. Wannan babin zai mana bayani game da taqdil ha'idu almanasika kullaha, mace mai haila za ta yi aikin hajji duka. Almanasik su ne ibadu na hajji, jam'i na mene? Na nusuk. Ina fatan fahimta. To mai aikin mai haila idan ta je, dukkan ayyukan da alhaji ke yi za ta ci gaba da yi, shine taqdil ha'idu almanasika kullaha. Mai haila za ta yi aikin ibadun aikin hajji gaba ɗaya, illa dawafa bil baiti, sai dai dawafin ɗakin Ka'aba ne kawai ba za ta yi ba, amma dukkan ayyukan aikin hajji za ta yi. Ina fata an fahimci wannan abin. Kamar zama cikin haraminta, an fahimci wannan abin. Kamar abin da ke haramta na mai harami, ba za ta rafa kanta ba, ba za ta yi kaza ba, za ta yi kaza ba, za ta yi tsayo Arafa, za ta yi kaza, ta yi kaza. Duk wannan abubuwa za mu ji insha Allah ta'ala. Ina fatan fahimci wannan. Sai malam kuma ya ce: wa idza sa'ala ghairu du'in baina Safa wal Marwa. Wannan babin kuma zai mana bayani yaya hukuncin mutum idan ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba tare da alwala ba, shin sa'ayin shi yayi? Ina fatan fahimta. Kenan a wannan babi za mu lakanci abubuwa guda biyu. Na farko, hukuncin mace mai haila za ta yi da sauran ibadu ko ba za ta yi ba, wannan babu shakka akan shi, mun kanta a baya. Amma hukunci na biyu kuma shine mai hukuncin yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba tare da alwala ba. Shin shi ma yanda ake buƙatan a yi alwala lokacin za a yi ɗawafi a Ka'aba, ita ma ana buƙatar sanda za ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa sai ka alwala? Ina fatan fahimci wani abun. Amma a gurguje ma mun karanta a baya cewa ba ma sharaɗi ba ne in za ka yi ɗawafi sai ka yi alwala. Ina fatan fahimci wani abun. Sai dai an karanta cewa musahabbi ne, musahabanci mai ƙarfi, sai dai raka'atai ɗawaf da za ka yi kuma ita wannan dole sai mene?
Dole sai da alwala. Sai don zai ce to a ya za a gayyar abu haka, an ce dawafin ba sai alwala ba, kuma akwai raka'atai dawafi da kuma ce sai da alwala. Shi muka ce ai dama a tawali tsakanin jerawa tsakanin al-dawafi da raka'a ta dawafi ba dole ba ne. Ina fatan fahimta. Ba mamaki ka gama dawafin ka ma ka je ka yi fitsari ka ban gida, sannan zaka dawo kuma ka zo ka raka ta dawafin naka. Ina fatan fahimta wannan abin. Allah samu dace. To kaiwa Safa da Marwa shi ma musahabbi ne a yi shi da alwala, ko shi ma rukuni ne sai an yi da alwala, ko wajibi ne alwala? Shine malam sai abin abu a dunkule, hadisan za su yi maka bayani insha Allah ta'ala. Malam yake cewa haddasana Abdullah bin Yusufa akhbarana Malikun an Abdurrahman bin Qasim an abihi an Aisha radiyallahu anha annaha qalat قدمت مكة وأنا حائض ولن أطب بالبيت ولا بين الصفا والمروة. قالت فشكوت ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال افعلي كما يفعل الحاج غير ألا تطوفي بالبيت حتى تطهري. Wannan hadisin ya gabata wani ɓangaren shi a can baya insha Allah ta'ala. Wannan hadisi Imam Bukhari ya samu daga malaminsa Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi, ya samo daga Imam Malik, daga Abdurrahman dan Qasim, ɗaya ga cikin fuqaha'ul Madina, daga Aisha, Allah ƙara mata yadda, annaha qala, ita na Aisha take cewa qadimtu Makkata wa ana haidun, na iso garin Makka alhalin ina mai haila, walam aduf bil baiti, don haka ban sami dawafi ba a ɗakin Ka'aba, wala baina Safa wal Marwa, sannan bai dawafi tsakanin Safa da Marwa. Fa shakautu zalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai na kai ƙarar wannan yanayi na tsanci kaina wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ƙala, sai manzan Allah ya ce da ni if'ali kama yaf'alul hajju, ki aikata kamar da dukkan alhazai ke aikatawa, ghaira Allah ta dufi bil baiti, sai dai ba za ki ɗawafi ga ɗakin Ka'aba ba, hatta ta ɗuhuri, har sai kin samu kin tsarki tukuna. Ina fatan fahimta. Wannan hadisin ƙarar alaƙa shi da babin a fili take, cewa manzon Allah ce te mene dukkan ayyukan da Alhaji ke sai dai mene ɗawafi ne kawai ba za ta yi ba. Allah samu dace. Malam yake cewa haddasana Muhammad bin Musanna haddasana Abdul Wahhab qala hawwala sanad wa qala li Khalifa حدثنا عبد الوهاب حدثنا حبيب المعلم عن عطاء عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال أهل النبي صلى الله عليه وآله وسلم هو وأصحابه بالحج وليس مع أحد منهم هدي غير النبي صلى الله عليه وآله وسلم وطلحة، وقدم علي من اليمن ومعه هدي، فقال أهللت بما أهل به النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه أن يجعلوها عمرة ويطوفوا ثم يقصروا ويحلوا إلا من كان معه الهدي. فقالوا ننطلق إلى منى وذكر أحدنا يقطر. فلما بلغ النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما أهديت ولولا أن معي الهدي لأهللت. وحاضت عائشة رضي الله عنها فنسكت المناسك كلها غير أنها لم تطب بالبيت، فلما طهرت طافت بالبيت فقالت يا رسول الله تنطلقون بحجة وعمرة وأنطلق بحج. فأمر عبد الرحمن بن أبي بكر أن يخرج معها إلى التنعيم فاعتمرت بعد الحج. Wannan hadisi dogo gashi na Imam Bukhari ya samu daga wajen malamansa guda biyu. Ɗaya malamin na sani Muhammad ibn al-Musanna yake cewa shi kuma haddathana Abdul Wahab, Abdul Wahab ya ba mu hadisi. Ƙala, wannan ƙalan ta Imam Bukhari ce. Sai yake cewa hawwala sanad, ya canza isnadin daga inda ya koro shi na farko kenan. Wa qala li Khalifa, malami na Khalifatu ibn Khayyat ya bani hadisi, ina fatan fahimta, ya karanta mun.
Aka ce idan ka ji Bukhari ya faɗi irin wannan magana, galiban ya ruwaici hadisi ne a wajen muzakara, ba zaman majalisi na karatu ba. Ina fatan fahimta. In zama ne irin wannan an zauna zuba karatu, sai ce haddasana ko akhbarana, siyagul ada'i wa tahammul da aka sani a cikin ilimin mustalahul hadith. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma idan irin mun zauna ne ni da kai da malami kuna tattaunawa, a cikin tattaunawa sai malami ce ai ko akwai hadisi kaza, to irin wannan Bukhari zo ba zai ce haddasana ko akhbarana ba, sai ce qala. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Sai ce qala li Khalifa, Khalifa ibn Khalifa ya ce da ni haddasana Abdul Wahabi haddasana Habibun al-Muallim an Ata'in an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, an samar ga Jabir dan Abdullahi, Allah ƙara masa yarda, qala ya ce ahalla nabi sallallahu alaihi wa sallama huwa wa ashabuhu bil hajji. Manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da sahabbansa sun ɗauko harama da aikin hajji. Walaysa ma ahadin minhum hadiyun, dukkan sahabban nan ba wanda ke tare da hadaya. Za mu zo mu ji mece ta hadaya ake da ita nan gaba insha Allah ta'ala. Sai ya ce gairan nabi sallallahu alaihi wa sallama wa Dalhata, in ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wa sallama da Dalha ɗan Zubair. Ina fatan fahimta. Wa qadima nabi wa qadima Ali min al-Yaman, ana nan an kai garin Makka, sai ga Aliyu ya iso garin Makka daga ƙasar Yemen. Wa ma'ahu hadin, a tare da Aliyu akwai hadaya mai yawa. Faƙala sai ce a halaltu bima a halla bihin nabiyu sallallahu alaihi wa sallama, na yi harama ne da irin haramar da manzan Allah ya ɗauko sallallahu alaihi wa sallama. Kaga in kuna bibiyar karatun da kyau za ku yi ta wannan hadisin an mene an karanta shi a baya. Yau in kana da Bukhari dama ai kafin a gama ka haddace shi ma. Ina fatan fahimta. So hadisi ne zai maimaita maka shi so 30, so 20, so 10 sha kaza, ko ina yana ɗauko wani kuɗa ne. Yanzu anan kawai a wannan ruwa ta Muhammad ibn Musanna da ya da ta Khalifa ɗin nan, in ka je kalla can za ga akwai bambancin malaman da ya rutu a wajensu. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sa haka yin gaban mutane fa gari gari ƙasa, kaka ɗauka wannan malaman suna tare a waje ɗaya ne, wannan ya bashi, wannan ya bashi ɗiba, a wannan na Dogarawa, wannan na Kano, wannan na Yola, haka ya riga mun sai yana tattaro wannan hadisin. Ya bar gida tun yana matashi har ya girma ya manyanta, baban shi ya ban mai kuɗi alhamdulillahi da gona, haka ya ta yawon kashe kuɗin nan kawai wajen tattara wannan ilimi ɗin, da yunwa da kwana cikin sanyi da menene, duk wannan wahalhalu haka ya ɗiba wajen tattara mana sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ingantacciya ɗin. Ina fatan fahimci wannan abu. Kaga yau ba zai a ce wai ya zama aikin banza ce wa ɓata ya tara ba, wannan impossible abu ne hankali ba zai ɗauka ba. Allah samu dace. To kana ji haka Bukhari je roto wannan hadisi din. A wacce ruwa za ku ji an kawo sai sa manzon Allah ke ce da shi ya kai Aliyu da ka zo da wace irin harwa ka ɗauko? Ina fatan fahimta. Ya ce domin matarka ga ta nan har ta yi wanka ma ta riga ta ita umara ta yi. Ina fatan fahimta wannan abu. Sai ya ce to ai na ɗauko harama da irin haramar da manzon Allah ya ɗauko ni. Wato a can kamar ishara ba annabi ke mishi in baka yi ɗauko abin nan ba, in baka ɗauko harama ta kirani ba, to ka yi ta mati dan matar gata ita ma ta zama halal, za ku kuma ku ci gaba da zamantakewa na iyali tare. Sai ce to ai kuma irin yadda ka yi hakan ɗauko. Shi kuma za Allah me yake yi? Yana kirani ne. Ina fata an fahimci wani abu. Don haka Aliyu ba dama ya warware, ga kuma hadiya tare da shi, ya koro ta manzon Allah da tashi. Shine ke cewa a halaltu bima a halla bihin nabiyu sallallahu alaihi wasallama, na yi harama da irin haramar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Fa amara nabiyu sallallahu alaihi wasallama ashabahu, sai manzon Allah umarci sahabbansa an yaj'aluha umratan, su sanya ta ita wa kenan, damiri yana koma kan wa kenan, kan hajji. Can ba kula cewa aka yi a hallan nabiyu sallallahu alaihi wasallama huwa wa ashabuhu bil hajji. Ina fatan fahimta. To nan sai a fa amara nabi sallallahu alaihi wasallam an yaj'aluha umratan, ma'ana wannan hajjin da suka ɗauko can daga Zulhulaifa, annabi ce kowa ya ware ya mai da mene wannan aniya ta koma umara. Wa ya dufu, annabi ce zai si dawafi Summa yuqassiru, sai je su taqasir. At-taqasir shine ka dan yanke kai sai sabe haka kamar askin baba. Wa yahillu, sai su koma cikin halacci kamar ba zo aikin hajji ba kenan. Illa man kana ma'ahu hadiyun, sai fa wanda dama can ya koro hadaya, irin su Dalhatu bin Zubair kenan. Ina fatan fahimta. Faqalu, sai suka ce nan daliqu ila Mina kenan. Wannan hukuncin da manzon Allah kawo sabo, kar ku manta mun ce dama Larabawa ba san wannan karatun da manzon Allah ba, ba san tamattu'i ba. Yin umara ma a watannin aikin hajji ba wai a haɗa aikin hajji bala'i ne su a wajensu. Ina fatan fahimta. Da haka manzo Allah yana karya Garko wannan tsarin ne gaba ɗaya. Kamar gidan ka san yan biɗa ne za ku yi biki gaba ɗaya, sai ka ce gaba ɗaya kai ka wata ma ka ga wata mata a gidanku kawai shikenan. Duk ka kare wanda ma halassan ka ce ma gaba ɗaya ba baka yarda da shi ba ma tukuna, ka rikita gidan gaba ɗaya. Sai a zo ana ɗalibin kaɗan wanda ake ana neman wanda ya halassan tukuna, ko ba haka ba? Allah samu dace. To manzo Allah ce musu gaba ɗaya shikenan su warware. Sai suka ce to nan daliqu ila Mina, yanzu wannan yana nufin kenan za mu tafi garin Mina, wa zakaru ahadina ya qadur, a halin zakarin al'aurar ɗayanmu yana ɗagar da mani kenan. Kun gane karatun kenan ko? Ma'ana tun da yanzu in kai umara ya halasta duk abin da wanda ba aikin hajji yake ba kai ma ya halasta a gare ka. Ma'ana za ka kama hotel da matarka kenan, za ka yi mu'amala aure da matarka kenan, har mene ranar tarwiya, ranar 8 ga wata tukuna. To shine suke cewa kenan haka za a yi kenan. Manzo Allah man da ana ganin aka ɗauko aikin haji ifradi, in wata 2 za ka yi, in wata 3 ba ruwanka da mace, ba da komai kenan, sai ka ga aikin haji gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Fa balaga annabiyya sallallahu alaihi wasallama, wannan magana sai ta kai kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai manzon Allah ce law istaqbaltu min amri mastadbartu, da jiya yau ce. Wannan haka zaka fassara wajen, da jiya yau ce. Kun fahimta? Dan wannan ba ta fasara ka ce law istaqbaltu min amri, da na fuskanci al'amari na, mastadbartu, in abin na bari a baya. Bahaushe ba zai fahimci wannan ba, sai ka ce ka da ko jiya yau ce. Ina fatan fahimta. To manzon Allah ya ce ma su ko ma ahadaitu, manzon Allah ce to da ban kawo ba, da ba zan taho da hadaya ba. Ina fatan fahimta. Manzon Allah yana burin ina ma da a ce bai zo da hadaya ba, shi ma da me zai yi kenan? Da tamattu'i zai yi. Sai ya ce walaula anna ma'iyal hadaya, ba dan ina da hadaya ba ni ma manzon Allah la ahlaltu, ni ma da na shiga cin halacci abina. Allah sa mu dace. Wannan shine hadisi. Sai ce wa hadat Aisha radiyallahu anha, ana nan an iso gar Maka, Nana Aisha kuma abin da ya faru labarin ta, sai haila ta kama ta. Fa nasakatil manasika kullaha, sai ta dukkan ibadun aikin haji gaba ɗaya, gaira anna lam taduf bil baiti, sai dai kawai ba ta dawafi a ɗakin Ka'aba ba. Falamma tahurat, lokacin da ta yi tsarki, dafat bil baiti, sai ta zo ta dawafi a ɗakin Ka'aba. Qalat, Nana Aisha sai sake cewa ya Rasulallah, ya manzan Allah, tan ɗaliquna bi hajjatin wa umratin, za ku juya ku tafi da aikin hajji da umara. An fahimci wannan abin ko? Wa an ɗaliqu bi hajjin, ni kuma zan juya tafi da mene? Aikin hajji kawai kenan. Kun fahimci wannan abin? A wancan kara a nan mun tsaya mun warware ta mas'aloli, wa zai iya tunawa a nan wajen? Kenan a nan Nana Aisha aikin hajji ta ifradi ko kirani ko tamattu'i? Don ku ji abin da ke cewa tan ɗaliƙuna bi hajjatin wa umratin ko? Sauran matan manzan Allah mun kanta ba cewa su ma umara suka yi, daga baya suka yi. Kaga suna da aiki biyu, akwai umara akwai haji kenan, ko ba haka ba? Shi ma manzan Allah haka yi, kirani, umara da aikin haji, amma a gwamu a lokaci ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abun. To ita na Aisha wane ta kenan? Ifradi ta kenan koko kirani ta kenan? Abin da ta shine kirani ta. Kun manta katin a baya kenan. Don da ta zo ta ce manzan Allah sallallahu alaihi gashi gashi ga har ke ciki. Ina fatan fahimci wannan abun. Sai ya ce to yanzu ki zauna cikin haraminki, amma ki mene? Ki dukkan aikin da Alhaji ke yi, ki shigar da mene? Hajji cikin umararki. Ina fatan fahimta.
Daga nan sai Nana Aisha ta zama mene? Ƙari na ita ma. Da haka a cikin aikin hajji ta wannan karatun yana ishara kamar ifradi ta yi, amma in ka haɗa ruwayoyin hadisin gaba ɗaya ka cewa Aisha ita ma kirani ta yi, dan ta shigar da aikin hajjinta cikin umararta. Ina fata kun fahimci wannan abun. To amma kukan me take cewa ko manzon Allah zai koma ɗakin hajji da kaza da kaza da kaza? Ina fatan fahimci wannan abun. Sai aka ce a abin da take nufi shine su sauran matan kowace tana da aikin hajji daban, umararta daban, ita ma tana so ta koma ita ma ta da aikin hajjinta daban, umara daban, ba a haɗe ba. Ina fatan fahimci wannan abun. A baya har makanta ita ma na Safiya ta ce a to ni ma kotun da haka ne, ai ni ma za a jira tukuna tunda ban yi dawafil wada'i ba. Ina fatan kun tuna karatun cewa ban yi dawafil wada'i ba, manzan Allah ni ma za ku zauna sai na gama hailata, sannan na yi dawafil wada'i, sannan a tafi. Inda manzan Allah ce mata haƙƙara halƙa. Ina fatan fahimci wannan abun. Annabi ya gwasale ta ce ke dai kawai kina kishi ne. Ina fatan fahimta. To a nan shine sai manzan Allah ta ɗiban saboda tausasa na Aisha daɗa mata da yana ga cin abin da manzan Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam, ƙauna ga manzan na Aisha, Allah ƙara mata yarda. Shine sai manzan Allah ce, sai mai rake cewa fa amara Abdurrahman bana Abi Bakr, manzan Allah sai umarci Abdurrahman dan Abubakar, wannan na Aisha kenan, an ya khruja ma'aha ila Tan'im, cewa ya ɗauki na Aisha ya kai ta Tan'im. Tan'im wato shine wuri mafi kusa daga mene? Harami. Ba masallaci ba fa, harami. In ba kuma ta mun zauna bayani game da hudud na haram. Ina fatan fahimta, har kilometers duk mun faɗa a nan wajen na hudud na harami. Sai ce to je da ita Tan'im ta ɗauko mene? Ta ɗauko harama umara daga can wajen. Allah sa mu dace. Fa'atamarat ba'da alhajji, sai na Aisha ta umara bayan ta gama aikin hajjin ta gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abin. Har dai a cikin wannan babi ko wannan hadisi da makaranta dogo, akwai alaƙa kyakkyawa tsakaninta da babin da Imam Bukhari ruwaita cewa taqadil ha'idu almanasika kullaha illa tawafa. Ina fatan fahimta. Sai dai abin da bai fito fili ba a ciki shine wa idza sa'ala ghayr wudu'in. Har yanzu ba a maganar sa'ayi da alwala ko ba alwala ba, ba ma maganar alwala a wajen. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. To malam yake cewa, Imam Bukhari ke cewa haddasana Mu'ammal bin Hisham haddasana Isma'ilu an Ayyuba an Hafsata qalat kunna namna'u awatiqana an yakhrujna faqadimat imra'atun fanazala qasar bani khalafin فحدثت أن أختها كانت تات رجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قد غزا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم 12 غزوة، وكانت أختي معه في 6 غزوات. قالت كنا نداوي الكلمة ونقوم على المرضى، فسألت أختي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت هل إحدانا بأس إن لم يكن لها جلباب ألا تخرج؟ قال لتلبسها صاحبتها من جلبابها ولتشهد الخير ودعوة المؤمنين. فلما قدمت أم عطية رضي الله عنها سألناها أو قالت سألناها فقالت وكانت لا تذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبدا إلا قالت بأبي. فقلنا أسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كذا وكذا؟ قالت نعم بأبي. فقال لتخرج الأواتق ذوات الخضور أو الأواتق وذوات الخضور والحيض فيشهدن الخير ودعوة المسلمين ويعتزل الحيض المصلى. فقلت الحائض؟ فقالت أوليس تشهد عرفة وتشهد كذا وتشهد كذا؟ Wannan hadisi gashi nan dogo shi ma an samo shi daga Hafsa. Hafsa ke cewa qalat ke cewa kunna namnau awatika na an yakhrujna, mun kasance muna hana awatik, jam'i na atika, wato babbar budurwa kenan, ko Bahaushe yake ce da ita oho kenan. Bahaushe dai yana da kuya mitsa, yana da bera, ko sai budurwa. To irin budurwa ta kai irin NFC ɗin nan da yan abin na ABU.
Eh, kisan biri, kisan boko. Wannan sabuwar Hausa ce. Eh, sabuwar Hausa ce wani kisan boko. To wato Larabci yana da yalwa ne, Allah ya mashi yalwa malam. Eh, yana da fasaha. Sai ka nutsa cikin Larabci za gane hikima. Lalle Allah ya hikima saukar da Qur'ani da Larabci, Qur'anan Arabiyan ghairi dhi iwajin la'allakum tadhakkarun. Ina fata an fahimci wannan abun. Yawwa, sai yake cewa to awatik a wajen Larabawa su ne 'yan mata girɗa girɗa. To akwai kuma zawatul khudur za mu karanta, su kuma wato sun riƙe gaba ɗaya. Da haka sai a masu ɗaki can wani gefen gida. Ai su an ware su daban kenan. Wannan bala ai yawa, ba miji kuma ba kuma mu'amala da mutane, ya an kuntata mata da yawa, ko ba haka ba? Sai a bar ta zo tana dan firar mutane, dan samu kewa kenan. To ta ce mun kasance muna hana 'yan matan mu fita. Sannan ko faqadimat imra'atun, ana nan sai wata mata ta iso garinmu. Fa nazala qasar Bani Khalafin, ta sauka a wato gidan Banu Khalafin. Fa haddasa, sai ta ba mu hadisi cewa anna ukhtaha kanat ta rajul min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwarta tana aure ta hatar ke kenan wajen, ya'ani ta tazawwaji kenan. Fahimtum? Ai inna anna ukhtaha tatazawwaju min rajul min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwarta tana aure da wani mutum daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qad gaza ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama sintai asharata gazwatan. Ya je yaƙi tare da manzon Allah har sau 12. Wa kanat ukhti ma'ahu fi sitti gazwatin. Yan uwata tana tare da mijin nata a yaƙoƙi guda shida. Ita ma ta zama mujahida kenan. Qalat, take cewa kunna nudawil kalma, mu mata muna zuwa yaƙi ne muna magani ga waɗanda aka rauni, aka yi makami. Alkalmu shine raunin da aka huda fata ya bushe yana zuba jini, ko bushe, ko jinin ya bushe, ko ɗaya ne dai, ana ce kalmu. Ina fatan fahimta kenan. Ka gana nuna cewa matan a lokacin suna operation kenan. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Wato kawai ba a samu malamai ba da suka dace a wancan lokacin ne aka ce abubuwa haramu ne kawai. Wannan ilmomi da ake gani duk suka ruɗa mutane, ake ganin cewa sai an yi su ma. Mu dama da a musulunci dama akwai su, ba a san ma bambance su da musulunci ba dama. Science subject da ake gani ɗin nan, sai a ga cewa wani wata ci gaba ce wata duniya Turawa ta kawo. Dama can akwai shi. Yanzu wannan allati tudawil kalma, da me za ta maganin wannan irin raunin da aka ji mutum ciwo? Ka san dole za a yi operation, za a ɗinke, za a yi kaza, za a yi kaza, ko ba haka ba? To tun a wancan lokacin suna yi. Ta ce wa naqumu alal marda, mu ke tsayuwa akan marasa lafiya. Wani ana tafiya za a tafi jihadi, malaria ta taso masa, typhoid ya taso masa, ciwon hawan jinin shi ya tashi, kaza ya tashi, waye ya tsaya kan wannan? Ta ce mu matan da muke zuwa aikin da muke zuwa yi kenan. Ina fatan fahimta. Ana cikin yaƙi, an wani rauni, an ji wani ciwo, to mu za mu tsaya mu ɗinke, mu sa magani, muna kula da wannan. Kawai canza suna ne abin da salo yake kawai. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma in sai abin muka yi sakaci muka koma, har yanzu akwai littafan da magabatanmu suka rubuta a game da harkar medicine wanda wani littafin ma bai fasar ba. Wasu littafan kamar littafin sai Bin Sina, in ba na manta ba, ko da na Alkhawarizmi, duk suna nan, wasu ba su fasar ba har yanzu a cikin littafin. Littafin Ibn Qayyim Jauziya, gasan tafai rututu suna nan a Darul Hadis ma ya fito mu da su game da ilimin likitanci. Amma sai muka waye gari muna tsoro abu, muna ganin kullun cewa an koyo ne a waje. Hasali ma wai duk wanda ya zama likita a wajen mu sai gangan shi kuma daban ne, shi fa he is different da mu. Kawai in ya zo waje yanzu da zai zo nan sai ya ganga yana dan ƙara necktie ɗin shi yana dan matsewa da kyau, ko kuma duk sai kun ga dan bubuɗe mashi wato ga wani na daban ya zo. Ina fatan fahimci wannan abun. Shi yasa sai muka rena duk abin da muke shi, ba ma ganin trust da muke da shi. A BBC ko kuma takas Jamus, na taɓa jin wataran wata ƙasar Jamus tana neman cewa ƙwararru su je su fassara mata littafan Arabiya na irin wannan ilmomin da ake da su, a fassara a mai da su da yaransu, saboda sinema. Har wani bature yana cewa hatta irin samfarin gine-ginen gidaje fa a wajen musulmi aka koya fa. A rediyo suka sa wannan abun. Ina fata kun fahimci wannan abun. Amma menene yasa yanzu kawai muke ganin cewa ilmomin na wasu ne?
Saboda mun kwanta mun yi bacci. Allah ji kan Shata, ya ce 'yan arewa ku bar bacci. Ina fatan fahimta, Najeriya mu akwai daɗi. Ya ce idan ba mu bacci ba, muka tsaya muka jajirce, sai ba za a danne mu ba, amma idan muka kwanta muka yi bacci, sai a danne mu. Mun kwanta mun bacci ne, irin wannan ilmomin gaba ɗaya ba ma tashi mu fajjare su, ba ma haɓaka su, gani muke har abada a cikin wannan ma babu wani ci gaba cikin irin wannan ilmomin. Irin ci baya kawai musulmi gaba ɗaya ma, har ma wani ka je ka mai da kanka dagewa kana kun karatun addinin musulunci, har ma ba mai kimanta ka cikin al'umma. Ran da kake da kima shine ranar da aka yi mutuwa, tsohuwar mutum ta mutu, shine sai zo a gurguje, "Allah gafarta ustaz, ku ne kuke abin nan, eh, ku ne kuka san abin nan da me da me," ko bai ma san ya za a yi ba, "Wallahi wance ce ta mutu, yanzu da Allah ya za a yi?" Ya maka zuru zuru. Ina ba ta fahimci wani abu. Kawai shikenan, in ka ce ga in ka ɗebo bidiyoyi haka zai, in shirka ma ka ce yi shi dai haka zai, bai sani ba. Amma fa yana ganin ka ba gidaje, yana ganin mai addini ba gidaje, kuma wanda ya karatun addini ba gidaje. To ku daina yadda ku zama gidadawa a wajensu. Ina fatan fahimta. Me zai hana wai dan ka iya karatun addini ka iya karatun boko? Ba ga gashi nan misalai, ga Malam Albani a gari ya zama mana misali, ga Dr. Zakir Naik, ko ba medical doctor ban Dr. Zakir Naik, irin su Khalid Yasin, ga su nan manyan masana a duniya wanda sun yi bokon sun abin nan, ba su rena addinin su ba. To duk wanda ya tashi ya fara hadda, kula wani bakin ciki da ake cikin rayuwar nan yanzu, duk yaron da ya tashi da fara hadda izu 40 60, yana samun admission ABU ko ya samu Dan Fodiyo ko ya samu ina ne, gaba ɗaya kafin shekara 2 sai kaga ya canza. Wannan abun bakin ciki ne. Sai ga kawai shi kenan yanzu inda yana sa riga da taɓani ka ji hadisi, sai ga kuma duk ya aje wannan kayan. Ina fatan fahimci wannan abu. Sai ka tsince shi mene kuma abin da yake cewa, wallahi har a koyar da mun ga mun lura cewa suna ma kyaman ne wasu a ce da su ustazai ne, wai su bayyana a sun san Qur'ani ma ko sun san hadisi ma a inda suke karatu, kyamar haka suke ma saboda wawanci. Sai rayuwa ta ƙara mutum tsaf, sai gane ya yi kuskure. Ina fatan fahimci wani abu. Sai mutum ya nisa ya nisa, misalan suna nan da yawa. Sai mutum ya ƙwalƙwalwa je can ya kusa mutuwa, sai ce ina ma da ma shi kaza yi. Akwai mutumin da ya zo mutuwa ya tara kuɗi na masifa na hauka, yana burin ina ma da ya mutu da ma ladanin wani masallaci ne shi, na ma shi ladan ne. Ka san aka ce ladan wato talaka kenan, wanda bai da aikin komai sai kiran sallah. In ya je neman sai ya ce ai talaka ne kawai, ladan ne, me zai baki? Wato muna buƙatar mu zo mu ga irin mu ringa kallon hadisan da idan basira. Wataƙila matsalar ta faru saboda irin malaman da aka baro, malaman bid'a, su ba su karanta hadisan ba. Hasali ma ce mana ake karatun hadisan ana yin su dan ta'abbudi ne, ba wai dan a kula da su ko a aiki da su ba. Kawai ka karanta dan ka samu lada. To dan kana ka don ka samu, ina ruwanka dan ka zo wannan sentence ɗin ka tsaya ka kalle shi da kyau, ka gane wannan hadisin fa a wannan fa yana mana ishara cewa matan nan fa ba jahilai ba ne, suna da ilimi na medicine da pharmacy kenan, suna da ilimin nursing kenan. Wannan ga ta jimla kwara ɗaya. Ina fatan fahimta. To tana muna da shi, to me yasa mu ba mu da shi yanzu? Shine kawai abin da ke buƙata, ka tashi ka developing din wannan idea da ka samu cikin Qur'ani ko a cikin sunna. Abin da ake kenan fa. Ba fa Allah zai ce maka ka sa allura iri kaza, in an waje ya farke iri kaza ka sa, ba Allah zai ce maka kaza fa, ishara ce kawai zai maka akai. Ina fata an fahimci wani abin jama'a. Allah sa mu dace. Na tsaya ne sharhin wajen saboda kada in manta in wuce. Take cewa kunna ni dawil kalma, mun kasance muna waɗanda aka rauni magani, wa naqumu alal marda, muna tsayawa kula da marasa lafiya. In ji wannan mata kenan da ta ji yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kaga kenan in kula da wannan kenan, karatun da matanmu za su yi mafi daraja shine karatun nurse, medicine, pharmacy kenan. Ko ku lura ba? Saboda kaga mafi girman aikin da suke a tare da manzon Allah shine wannan kenan. Amma mace ce, ba ce ta je karanta law a wajen ta haramun ba ne, ta je ta ɓata lokaci shekara 7 tana karatun law. Ina fatan fahimci wani abun.
Shikenan sai ta zo kuma ƙarshe mene? Ai ta rikici da mijin da waye za ta aura. Kai za ka auri mace ne, gobe tana Abuja ta je wani case, jibi tana high court, gobe tana second court ko low court ce ko wace ce duka. Ina fata an fahimci wannan abun. So amma ki karanta wannan challenges muna buƙata a musulunci yanzu kan. Muna cikin wannan matsala cikin rayuwar mu yanzu. Yanzu ƙarshen ta ka kama daga wannan titin na Majarot ka ƙure can wajen Alhaji mai iyali, sai ka ba wata likitoci ne muke da su a wannan anguwar guda nawa? In ana da ita, ana da su, suna gamsa, suna aikin da ya kamata su yi wa mutanen. Haka matsalolin ki muke kenan. Amma kowace tana nan, ita tana karatun boko ne, ni na accounting ne, wannan law take yi, wannan kuma tana kaza da kaza. In ta gama ta je banki, kawai burinta kenan gidan kuɗi. Da safe ta fita ƙarfe 7, kai mijin ma kafin ka tashi ta riga ka tashi, ba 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 a gurguje malam. Yara kuma oho, an tura nannies can su je, ko su mai da su musulmai ko su mai da su arna. Ba gabniya kawai ga ta nan. Amma me wanda ya kanta pharmacy ko kanta nursing ko kanta me tana gidanta me ba ta samu ba. Ina fatan fahimci wannan abun. So wannan challenges na mata ne ya kamata su daina gani, kuma malamai suna ga cikin koko mutane suna ga cikin abin suke ruɗa mutane cewa wai ai karatun science da wannan da wannan suna da matuƙar wahala. Ai duk wahala sai dai in rai bai yadda ki samu kuɗi ba, ki samu daraja, sai ga Allah baki kuɗin, Allah baki darajar, kuma ki toshe musulmi wannan kafa ɗin. Kuma su arna da ke daurewa suna wannan karatun, su ba wahalan ne? Ba Allah ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna ba, wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Ina fatan fahimta. A inda wahala da wahala, su ma wahala suke sha, ke ma ki haƙura ko wahala a je a yi karatun. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma abin da ake kawai shikenan, ko ce yana shikenan, ta gama fatsarin cewa ta tafi ABC. Ina ke? Ai, ina B.Ed ne, ina NCE ne, me ke karantawa? Social study. Ko major menene suke ce da shi ne? Double major. Ai double major ne. Shi kenan sa ba kyalkyal ta wanke takalmi ta wannan shi kenan ganta malam. Gaba ɗaya gaba ba sa ma fahimtar karatun gaba ɗaya. Burbur shi sa karatun ku yaran ku a far secondary, primary zai rikici. Dan yarinya ta gama diploma akan double major, da ta gama NCE, ba san komai ba, gayin kawai take a makarantar. Su kuma malaman ta tana masu fari, shikenan. Ta san wani, ta san wani, dole za ta yi passing. Shi yasa ta zo tana kantar da yaran ku ba ta iya turanci ba, ba ta san karatun ba. Kuma su ake ta ɗiba ana zubawa. To ai kaico ina ma da FC ma akalla ma ce sun je za su yi abin da ya kamata ma. Ina fatan fahimci wani abin. So akalla Allah jama'a, mu musulmi guban mu tana cikin mu ne. Matsalar mu tana hannun mu ne, mu gyara. Mu tsaya mu abu da gaske. Lokacin yin abu laku-laku ya wuce fa. Lokacin mutum ya tsaya yana loko-loko shi mai nan, kana Allah isa, ba lokacin Allah isa ba ne yanzu a duniya. Lokacin ka tashi da gaske ne, ka yi abu da tukuru. Ku tashi ku yi abu under strategy, ku tsara yadda za ku yi, ku shirya kaza, a yi kaza. Ina ba ta fahimci wani abun. Allah ya sa mu dace. So dai muna fatan a samu canji daga irin waɗannan nasohi da ake yi. Na san kuma musamman wannan majalisi ana kantar da mata ƙwarai da gaske. Ya kamata gaskiya a samu canji daga irin yadda ake a rayuwar yanzu. Allah sa mu dace. To take cewa fasa'altu ukhti, fasa'alat ukhti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ƴar uwata sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, faqala, ta ce, hal ala ihdana ba'asun in lam yakul laha jilbabun alla takhruja? Shin idan ɗayar cikinmu ba ta da jilbab, in an ce jilbab, complete kayan fita na musulunci, ina fatan fahimta, ko dai zama hijabi zumbulele har ƙasa mai kauri ba mai fake-fake ba, ko kuma ya zama akwai dogon riga ba mai aro ba da ta rufe ƙasa, sannan akwai hijabi kuma ya rufe tsakiyarta.
Daga sama a tsakiyarta. Ina fatan fahimci wannan abun. Shine sai yake cewa to idan ɗayan ba ta da wannan kayan na fita, fita ta musulunci, shin akwai laifi a gare ta in bata fita ɗin ba? Tana so ta je sallar idi ɗin, amma ba ta da kayan fita idi. Ku ji kuma irin talaucin da mata ke da shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba su da hankalin mazajensu ba. Ka ji fa, ɗayan ba ta da kayan da ta fita. Yanzu wace mace ce ba ta da hijabin fita zuwa sallar idi? Ina fatan fahimta. Shin in ba ta da shi, manzon Allah babu laifi ta zauna a gida? Sai manzon Allah ce kala, sai ce litul bisha sahibatuha min jilbabiha, ƙawarta ta tufatar da ita daga cikin nata kayan fita ɗin. Sai ki je ƙawarki ta ara maki cikin rufin asiri, ke kuma za ki ba da aran, ba za ki ba da ba ne kuma ki dawo gaba kina mata gori. Ina fata an fahimci wannan abun. A za ki bata ne dan abokin rufin asirin ki ne, ki rufe asirin ƴan uwarki. Annabi ya ce duk wanda ya rufe asirin ɗan uwansa musulmi a nan duniya, Allah zai rufa masa nasa ranar alkiyama. Shi ne annabi ya ce litulbisa sahibatuha min jilbabiha, wato ƙawarta ta tufatar da ita daga cikin nata kayan fita ɗin. Wal tashhadil khaira, ita ma ta je ta halarci alkhairi, wa da'awatal mu'minina, da addu'o'in da mu'mina su ringa yi. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Kaga wannan yana cewa kenan a ce a musulunci tun farko akwai irin kayan da mata ke sa in za su fita kenan. Ina fatan fahimta. Kenan musulunci bai bar appearance a baya ba. Physical appearance, ma'ana kayan da mutum zai sa a musulunci akwai ka'ida. Kayan nan sanya su imani ne. Maza akwai irin kayan da aka ce su sa, su ne an ce kada namiji ya sa wandon shi ya wuce idon sawu. Manzon Allah ce duk wanda ya sa wandon shi ya wuce idon sawu, ba abin da ya cancance shi sai wuta. Sai ka ce to me zafi? Oho, ba mu sani ba. Haka dai manzon Allah ce in kana son zama lafiya ka yi wa manzon Allah da'a, in kuma ka ƙi, abin da ka gani na alƙiyama kai ka jawa kanka. Annabi da ya ce wannan magana, ma asfala milka abaini minal izari fafin nari, kana nufin annabi ba a yake yi ko wasa yake ko raha yake da wannan maganar? Da gaske yake ba da gaske zaka ce ba da gaske yake ba? Da gaske yake wannan magana din. Amma sai ce to amma dai Jos ka gane me hada wando da abin nan imani? Jos kawai wannan dai muna ganin kawai dan dai a tsafta ne, to ni na riga na wanke. Kaga duk ma'ana tunani ya riga ya canza, gurɓace. Wai ba za ka ba annabi sai ka kawo naka tunanin. Ina ba a inda annabi yana nufin tsafta ne sai ce to ka wanke, a ringa wankewa. Ko bai da Hausa zai faɗi magana tsaftar ne? An bai da Hausa zai faɗi tsafta ko? To an namiji akwai iyakar inda aka sa mashi cewa wandan shi kai ya wuce idan sawu, in ya wuce to kai ya rabin ƙauri, in ya wuce rabin ƙauri to kada ya wuce idan sawu. Yana wuce idan sawu wuta. Duk wanda ya ce maka wani karatu zai ja maka wani bai kaza ba, zai jefa ka wuta ne kawai, zai halakar da kai ne. Da na fata an fahimci wani abin. Hakan namiji aka ce kai sa kaya masu kalan goro, kada ya sa kuma yalo. Ina fata an fahimci wani abin. Kada ya sa kaya na shahara, ko dai kayan da an ganka an ga malam wani, irin kayan malamai. Ina fata ko kayan masu zuhudu, ko kuma da an ganka ka wannan ai na musamman ne, su ne manya a gari. Duk irin wannan kayan an hana ka kai musulmi kasa namiji. Mata kuma an hana su sa kayan da zai bayyanar da surarsu. Har annabi ya yi tsinuwa akan wannan, ya ce in kun gansu ku tsine masu irin wannan matan. Matar da ta sa kayanta ɗuwaiwanta a matse, mamukanta a fili, ƙeyata da wuyanta duk a fili, har ma wai an waye gari ba a ganin wani laifi a cikin jama'a. Mal ta yi ƙunshi a hannu, ta yi ta sa wannan me ake ce da shi, dice ne ko menene dai, gashi ta fito da shi fili, jama'a kuna ga na yi kwalliya. Har ma turare ana sawa ko mace sa fesa turare tana yawo da shi. To waɗannan irin matan annabi ce dama tsinannu ne, in kun gansu ku tsine musu. Ina fatan fahimci wani abun.
A akan kula game da bayanin da kai akan likitanci ɗazu.
Na'am.
Bayani yakan iso game da sukan bayyana ainihin wato akan nuna tsiraicin kafin a ɗauke su kamar yadda ake ma sojoji. Shin za a iya Ɗauka a matsayin lalura sa tiyata.
Lokacin da ɗauki student na medical student.
Wasu sukan taho da ciki ko makamancin haka ne
An hana mace mai ciki ta karatun medicine ne?
Ba sa
Ci yasa. To kaga among the challenges da muke da fama da shi kenan. Na san Dr. Halima Adamu, wannan mai bayani a Giredo, ta ce gwarne ma take da haka kuma ta digirin ta medicine, ta karatunta na likitanci. Sai dai mai yiwa magana ka mai yiwa a zamanin su mai yiwa ba ba. To amma ala ayi halin, very good, tambayar shi na da kyau. Kaman zaka je aikin soja, akwai inda za a sai an kwale ka, sai an kawo ta mata ta lile gaban ka. Eh, akwai wannan matsayin da aka kai. Shine ke cewa to mata, magana muka yi na maganar medicine ɗin nan, cewa ana kai lokacin da wai ana nema a ga private abin nan ɗinsu, ko wajibi ne haka ɗin koko?
Amma mafi yawanci.
To ala ayi halin, kaddara haka ɗin ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Idan har ta kai ga haka ɗin, ya zama kuma rashin su ɗin zai haifar mana da masifa in ba mu da likitoci mata a cikin mu ɗin, idan ta yi wannan abun babu laifi. Ku je ku karanta wannan abun, ƙa'ida ta malaman usul fiqi suka ce duk abin da aka haramta shi, ma ubiha ma hurima, duk abin da aka haramta shi bi ainihi, ina fatan fahimta, wani ya ga tsiricin wata mata haramu ne kaɗan wannan abin, to ana halasta shi li darura. Idan aka samu lalura ta kama, ana halasta shi. Ma hurima saddan lizari'a, abin da aka haramta shi kuma saddan zari'a, to shi kuma ubiha lil haja, idan har ya buƙata ta kama ana halastawa. Amma kullum malamai suke cewa ana kaddara lura da kaddarorinta ne. Ina fata kun fahimci wannan abu. So idan an yi haka din, kaga musulmi sai su shirya kenan. Idan sun shirya suka tura waɗansu suka je suka yi wannan karatun, me yasa ba ku buɗe jami'o'i naku na kanku ba? In ka buɗe jami'a ka ta kanka, ba ka wannan dokokin ba. Abin da ake buƙata, ka kawo quality na education, na ilimin da ake nema kawai. Ina fatan fahimci wannan abin. Wannan policy nasu kuma daban. Misali, a nan makarantar da muke, makarantun za ga muna hutu Alhamis, Juma'a. Su kuma na boko na gwamnati mai suke hutu? Asabar, Lahadi. Saboda mene? Mun yi namu. Kun fahimci wannan abu? To idan kuka yi naku, shikenan. Abin da Malam Albani ya ɗauko mana kenan, system da ya ɗauko kenan. Ga jami'a nan ana shirin buɗewa, Albani Science Academy. Amin, amin. Kun fahimci wannan? To da an samu sauran musulmi kamar Atiku da ya tashi, shi ma sai ya ce to ni musulmi ne. Ina fatan fahimta. Za a medicine amma a bisa tsarin Islamic background. Wannan ɗan nan line shi ma da ya tashi, shi ma sai wannan. Wani ma da ya tashi jami'a, shikenan, an wuce wannan wajen. Ina fatan fahimta. Wato akwai kuskure ne mu ce saboda irin wannan abubuwan mu janye jikinmu. Idan muna janye, za a ta karowa, sai mun waye gari ba abin da muka iya. Yau gobe sai a karo, an gane an ce in an kawo mace sai an duba gabanta sannan za ta ɗauke ta a matsayin ɗaliban likitanci. Sai ka ce a ni kaza kaza, kun fasa. An yi wa'azi a masallaci duk a cire yara karatun medicine. Yawwa, haka muke so. To me kuke kun yadda a nurse ko sai a nurse ma sai a ce to ga wata ka'ida ita ma. Wato din da kuke sai a ringa bi ana jiyo waɗansu abaibai.
Physiotherapy ma masu irin paralyzed yawanci ba mu da mata a wurin.
To. To jama'a, muna dai da buƙata kamar da muka faɗakar, ga kunan dai kuna da 'ya'ya, kuna da mata, Allah zai jarwa ga yaya za ku yi. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. A taƙaice dai sai wannan mata annabi ke cewa in ba ki da ƙawarki ta baki nata ki sa. Falamma qadimat Ummu Atiya, lokacin da Ummu Atiya ta iso garinmu. Ummu Atiya sahabiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, imratu min al-ansar kenan. Ina fatan fahimta. Wanda tana ga cikin malamai mata zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita ma tana jikin medical doctors a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ita ce ta roto mana hadisan da ake wankan gawa. Tana da dai faloli kware da gaske, manzon Allah na ji da ita, yar gaba gaba ce a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kaga har yau ashe mata ba a ba su a baya ba a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Take cewa sa'alna ha, sai muka tambaye ta, au qala, koko cewa ta yi sa'alna ha, ko haka ne? Sai muka tambaye ta, faƙalar, sai Ummu Atiya take cewa wa kanat la tadhkuru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abadan illa qalat. Ita Ummu Atiya ta kasance ba ta ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam face sai ta ce bi abi, wato na ba manzon Allah fansar ubana. Mama na duk sanda ce manzon Allah ta ce Rasulullahi ko, sai ta ce bi abi, ma'ana sai ta fida'i da mahaifinta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faƙulna, sai muka ce asami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu kaza wa kaza, kin ji manzon Allah na faɗin kaza da kaza? Ma'ana wancan hadisin da ƴan uwarsu je yaƙi da manzon Allah ta ba su kenan ko? Ke ma kin ji wannan maganar? Ƙala, ta ce na'am, ƙwarai kuwa, bi abi, na ba shi fansan mahaifina. Ina fatan fahimci wannan abin. Ƙafa ƙala, sai ce, sai ta ce manzon Allah sai yake cewa li takhrujal awatiqu zawatil khudur, mata zawatul khudur, ma'abota ɗakunan gefen gida su fita. A wannan karatun kenan in ka ce li takhrujal awatiqu, al awatiq su ne fa'ili a nan wajen. Nan da aka ce zawatul khudur sai zama badal ne na awatiq din kenan, ma'ana manyan mata su fita. Su waye manyan mata kifi a awatiq a nan? Shine zawatul khudur, ma'ana ma'abota wancan ɗakuna na gefen gida. Kun gane karatun? Sai ce auko kuma cewa yi al'awatiku wa zawatul khuduri, an samu wawul adafi kenan, cewa mata 'yan mata riƙaƙu su fita, sannan da matan da sun kai ga an ware masu ɗaki can gefen gida su ma su fita. Wanda wannan ita ce tafi zama daidai, domin al'atika da zatul khidir dama suna da bambanci a wajen Larabawa. Ina fatan fahimta. Sai ya ce wal huyyadu, da mata masu haila su ma su fita, fa yashhadna alkhaira, su je salaci alkhairai, wa da'awatal muslimina, da addu'o'in da musulmi za su gai. A wance barka da sallah, Allah shi maimaita mana. In kina gida ki samu wannan? Ina fatan fahimta. Allah maimaita, Allah bar, Allah karɓa mana ibadu kaza da kaza. In an yi sallah ki gaisa da wannan, ki gaisa da wannan, ana addu'a. Ina fatan fahimci wannan abin. Shi na bai ce fa yashhadna alkhaira wa da'awatal muslimina, salaci alkhairi da addu'o'in musulmi. Wa ya'tazilul huyyadul musalla, mata masu haila sai su nisanci wurin sallah din. Fa qultu, sai na ce alha'idu, manzon Allah, har mace mai haila ita ma tabbatar je masallaci? Fa qalat, sai take cewa ko a fa qultu, ita mai ruwaya kenan ko, sai take cewa har mace mai haila? Fa qalat, sai Umma ɗaya take cewa awalaysa tashhadu arafata wa tashhadu kaza wa tashhadu kaza, ashe mace mai haila ba tana halartar Arafa ba, ba tana halartar waje kaza ba, ma'ana wuraren ibadu na aikin haji? Ina fata an fahimci wani abun. Wannan siyaki yana cewa Ummu Hadiya ita faɗi wannan magana ko, amma akwai cikakkiyar da Imam Ibn Hajar fatar a cikin littafin Fathul Bari cewa manzan Allah da kanshi ke ce mata, ce shi ma an mai irin wannan tambayar, sai ce a ce mace mai haila ba tana zuwa Arfa ba, ashe mace mai Allah ba tana sauran tana kwanan Muzdalifa ba, tana jifan shaidan, tana yin kaza, tana yin kaza. Ina fatan fahimta. To kenan a wannan babi kenan malai na fi ishara akan cewa mace mai haila kenan hadda sa'ayi. Ina fatan fahimta, domin ya fara lissafo ayyukan hajji: Arafa, Muzdalifa, jifan shaidan, hadda sa'ayi kenan mace mai haila za ta yi kenan. Kaga kenan ba sharɗi ba ne wajen yin mene, yin sa'ayi sai an yi alwala kenan, tun gashi mace mai haila ma za ta yin sa'ayi din. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Wannan hadisi, wannan shine ƙarshen babin mu insha Allahu ta'ala. Allah sa mu dace. Malam ce babul ihlal min bataha wa ghairiha lil makki wal haji idza kharaja ila mina. Wannan babin zai bayanin harama. Abin da yake nufi yanzu a nan wajen, an gama bayani game sa'ayi kenan, cewa idan mutum ranar 8 ga wata, ba ranar tarwiya ba kenan, kuna biye da ni ko a karatun nan? Ranar tarwiya kenan ko? Idan mutum zai fita, idan mutum umara ya yi tamattu'i ne, misali ka zo garin Makka 1 ga watan Zulhijja misali, ko misali ma ka zo Zulqa'ida ne, tun a watan Zulqa'ida ka yi umarka ka koma ɗan gari.
Ina fatan fahimta. Kana jiran kwanakin aikin hajji su zo, za ka yi harama aikin hajji, ko ba haka ba? An fahimci wannan abin? Yawwa. Sannan ɗan garin da ke Maka yana so zai aikin hajji, shi dama mai kirani da mai ifradi, kar ku manta shi yana cikin ɗamara ne. Yanzu wannan katin zai maka magana kan mene? Mutum biyu. Mutumin da yake ɗan gari dama, makiyu kenan. Akwai afaƙi. Waye afaƙi? Shine mutumin da ya zo gari. Ina fatan fahimci wannan abin. Yanzu ranar aikin hajji ya za su yi ke, ranar tarwiya za su yi kenan? Za su sake fita waje ne su ɗauko harama wajen harami, ko daga haramin ya ishe su ɗauki harama a ciki? Jama'a, na fatan kun fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. To wannan abin da babin zai kanta ki sai malai ce babul ihlali min baqaha, babin da zai mana bayanin yin harama daga wani kwari wanda ake shi muhassab, shine da ake ce bataha. Bataha shine muhassab. Ina fatan fahimta. Wani wuri ne tsakanin Makka da Mina. Ina fatan fahimta. Ita ko Mina, in kun lura, ita ma tana ga cikin harami. Ba ma Mina ba, har Muzdalifa ma tana ga cikin mene? Harami. Ana tare da ni? Sai ya ce wa gairi ha, da wani baɗaha ɗin, ma'ana za ka yi harama ko dai a wannan waje baɗaha ko kuma a cikin garin Makka ma ba a baɗaha ɗin ba. Sai ya ce lilmaki, ga mutum da yake ba Makka, ɗan garin Makka, walil haji, da alhajin da ya zo sabo daga waje, afaki kenan, idza kharaja ila Mina, idan ya fita zuwa garin Mina. Jama'a, kun gane sura karatun? An gane sura karatun da kyau? Ina fatan fahimta. Idan ka je za ka fita ranar yanzu kenan, ka yi umarka, ranar aikin hajji, ranar 8 ga wata za ka fita. A ina za ka yi haramaka kenan? Shine daga ɗakin ka ma za ka ɗauko haramaka, daga gidan aka yi maka masauki za ka ɗauki haramaka. In kana cikin Maka ne ko da aka cikin harami ne ma, za ka iya zuwa ka wanka ka sa kayanka, shi kenan. Ina fatan fahimta. Sai ka ɗauki aniyyarka ta aikin hajji, labbaik Allahumma hajjatan min gairi riya wala sum'a. Ina fatan fahimta. Allah ka amsa ma aikin hajji na ba tare da riya ba, ba da kuma ina so wai sai an ji ba. Allah samu dace. Sai malam yake cewa wasu ila Ata'un anil mujawiri yulabbi bil hajji. An tambayi Ata ibn Abi Rabah game da mutum da ke almujawir, ai as-sakin kenan, wanda yake zaune a garin Makka, yulabbi bil hajji, yana so zai harama da aikin hajji, talbiya da aikin hajji. Qala, sai ce wa kana Ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullah Umar, Allah ƙara masa da kasance, yulabbi yawma tarwiyya, yana yin wato yana yin abin nan, me talbiya ma, yana yin talbiya a ranar tarwiya. Ranar tarwiya shine ranar 8 ga watan Zulhijja. Sai ce idza sallar zuhura, idan ya sallaci sallar azhar, wastawa ala rahilatihi, kuma ya daidaita akan abin hawansa. Haka Abdullah dan Umar yake, in ji ne Ata'u ibn Abi Rabah. Ina fata an fahimci wannan abin. Kenan sunna kenan wadda tabbata shine idan za ka yi talbiwa, ma'ana idan za ka ɗauki har aikin hajji, ina fatan fahimta, a garin Makka ɗin kafin ka fara tafiya zuwa Mina, a nan za ka ɗauki harama ɗin. An fahimta? Allah samu dace. Wannan asali makaranta Sa'id bin Mansur ya fitar da shi da isnadi wanda ke ingantacce. Sai dai kafin mu tattauna matsalar, an mun ishara kan cewa lokaci ya ƙure mana. Ina fatan fahimta. Insha Allah za mu kwana a nan. Idan Allah kai mu mako na gaba, mu zo mu ɗora daga inda muka kwana. Allah, abinda muka faɗa dai Allah ka ba mu lada, abinda muka yi kuskure gare mu daga shaɗan kuma Allah ka yafe mana. Allah ka ji kan Malam Albani, ka ɗauka dace duniya da lahira, ka kiyaye zuri'arsa, ka ɗaukaka su duniya da lahira, ka ji kan Ummu Abdulbari da ɗan shi Abdullahi. Mu kuma Allah ka sa dukkan mu mu gama lafiya, mu samu kyakkyawan tafiya gare ka Allah maɗaukakin sarki. Karatu ya dawo ƙarfe 8:30 insha Allah, bayan da ake cikin dama cikin azumi saboda sallah ashan da kuma gajiya da aka yi da azumi, ko ba haka ba? Shi sa aka ce 9 da kwata, amma yanzu insha Allah za an ga karatu ne ƙarfe 8:30. Ina ganin ai bai nisa, bai kusa ba ko? Ƙarfe nawa ake sallar isha ne normal yanzu? 8 an yi sallar isha ko? To 8:30 insha Allah za mu ringa, akwai abin 8:30 za mu ringa yin sallah insha Allah. Za mu fara karatun Bukhari insha Allah ta'ala. Wannan kenan.
Sannan waɗanda muke karatu sabon aji da muka buɗe na koyon ilimin mustalahul hadis da ilimin hadisi ɗin da lugal Arabiya da sauran ilmomi da muka ayyana a wancan lokaci ɗin, an fara karatun kafin azumi. Ina fatan manta azumi yasa dole aka jingine. Wannan satin muna karatun ne Litinin, Talata bayan la'asar. Ina fatan fahimta. To gobe insha Allah Litinin kenan ko za a ci gaba da wannan karatu. Ina ganin dama haka muka ba da hutun ko Litinin insha Allah za a ci gaba da wannan karatu. Don haka wanda bai shiga ajin ba yana son shiga, ƙa'ida shine sai ka zo da garanto cewa ga wanda ya tsaya maka, sai a bincika a ga in ka cancanta ka zama ɗan ajin, shikenan sai a shiga da kai insha Allah ta'ala. Sannan wani bawan Allah ya ba da shawara cewa to ana ta tafiya da maza ne a cikin irin wani ilmomi fa, maza ake ta ƙwarin a girka a gina, to mata kuma fa? To kuma gaskiya shawarar shi tana da fa'ida sosai. To mata mu za mu duba musu lokaci a ba su dama da nasu tsarin, su ma su zo su halarci irin waɗannan ajujuwa na karatun usul da kuma karatun hadisan ɗakin ɗakin fiye da ake ma'anan wajen, dan aji ne na kowa sai ya iya insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace, Allah ɗauka addinin musulunci ya karkasar da kafirci da bidiyoyi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.